Nadama na yi ba. Ai abun ka ga na ji zaman da na yi, ba wani karatun kirki na yi ba. Karatun nawa wajen malamai na ne kawai ina zuwa ina karatu. Jin wa'azi ne kadai na tafi wajen su. Shine kawai abin da nake jin haushi tun yanzu har yanzu har gobe. Ina zanna abin da nake tunani, abin da nake jin haushi. Nace wannan abin da ita bai kawai kawai ba. Gashi na gashi na wahalan da muka zo muka shiga. Na sha ba wahala kadai ba kadai ba na yi nadama.
Ya aka yi ka shiga cikin harkar Boko Haram?
To, harkar Boko Haram, magana gaskiya, wallahi ni ban san da haka ba. Ni kwata-kwata ban san da har ni abun ma da ya lalace ma ranan da aka yi yaki cikin dare ranar Lahadi. Kawai na ji ina karan bindiga, na ce ina wannan me ya faru a garin nan yau? To da washe garin da na fita gari, kowa baya so, ba sa son mutane masu zo kusa da ni. Ce mutanen kuda, mutanen kuda sojoji ne fa, mutanen kuda sojoji ne fa. Kawai na shiga kusa da mamana, na je na zanna. Daren ma na kashe jiki kawai na zuwa na yi kwana gidana. Washe garin da na fita, abin da na ga ba kyau. Shi yasa na fita, dama ni dan Bama ne asalina. Kawai na tafi Bama. Har ya kai wata 3 tukunna na zo gari. Na zo gari, na zo na zanna haka, haka, haka. To ya kai shekara 1. To lokacin da akwai wani almajiri a nan, lokacin da aka kashe, ranar sati ɗaya kenan, suka zo gidana sojoji. Sojoji suka zo gidana kuma Allah ya taimake ni, Allah ya fitar da ni. Ba su sami, ba su kama ni ba. To ranar Asabar ne suka zo gidana. Kuma Allah ya kai ni ranar Lahadi na shiga Kano. Shi kenan zama na kenan Kano.
Da suka zo kana gidan?
Eh, ina gidan.
Ka gudu fita kai ka haura, haurawa kai ko me ya faru?
Eh, to kuɗi Allah da ya fitar da ni dai. Allah da ya fitar da ni, amma cikin ɗakin nan nake wallahi. Allah da kawai ya fitar da ni.
Za ka iya tuna haɗuwarka ta farko da har ma ka fara tunanin cewa ka karɓi aƙida ta Boko Haram da tunaninsu? Wane ne haɗuwarka ta farko da shi?
A haɗuwa na da farko, tun kafin ma mu zo nan, Malam Muhammad Yusuf kowa mun san shi, kuma kamar samu ne, kamar abokinmu ne haka, tun dama mun san shi. To kuma shi ya yi karatu, karatun nasa ya yi zurfi, mu dai kamar almajirai a haka, amma tun dama na san shi, shi ya san ni. To a haka na je wani karatu lokacin kasuwa ne zan tafi. Ina zuwa kawai na za ana wa'azi. To dama ni mai kuɗin wa'azi ne, ko ina na je wa'azi ina zuwa ina ji. To na ga mutane ɗaiɗaiku a wajen. To na zo ce wa'azin nan kullum nake da tun da garin na ce baka san wannan wa'azin da Malam Muhammad yake ba. Shikenan Alami ya zo ba abin da nake yi, shi yasa ina zuwa, ina zuwa ma ban kaga yanzu ya yi zurfi, bari mu ma mu zo mu haɗu ba ma. Kawai ina zanna nesa, na ji karatun a haka, ina tashi zan zo gida. To wata rana kuma sallar laya muka je gidan shi, muka je muka gaida shi. Muka je, kana nan ne? Ce ina nan, ai ina zuwa karatu ma. To kuma suka zo, kawai bayan layan nan suka zo wa'azi. To na je wajen muka gaida shi, sai muka zo har gida muka ci abinci da sauransu. Kwana biyu yana kira na da waya, ni ma ina kiran shi da waya. Shine kawai abin da nake fiya, bana zuwa dama gidansu, bana sa kayan su kawai. Inda Juma'a wata rana a wajen su zan yi sallah.
Lokacin da ake cikin harkar Boko Haram, ka taɓa ɗaukan bindiga ka yi yaƙi?
A'a, ni ina ma bindiga zai gani. Su ba ban sani sosai ba, shi ne kadai wanda ya sani a cikin ba, shi kadai, shi kaɗai kansa ne ya sani a cikin ma. Kafin a yaƙin sun zuwa gidana ma sun ci abinci ko sau biyu.
Wace irin ƙyamata ka fuskanta a cikin al'umma a lokacin da ake tsaka da wannan, kake bar har ka bar gida ka tafi Kano ka je can, wani irin ƙyamata ko tsangwama ka fuskanta da cikin al'umma lokacin?
Al'umma na nan ko na can?
Na nan.
A'a, na nan din ai ni kawai zuwa nan wannan shine na zo gida. Tun da amma ina zuwa gidan. Ni fa garin nan fa na fita kwata kwata ban taba gari, gari ban taɓa shiga ba fa. Kwata kwata ko wata shekara 4 ne fa. Ina zuwa garin, ina saya huluna, ina koma Kano. Amma ba tare da mutane sun sani ba ne. Amma har tun da lokacin da na fita a nan sojoji suka kore ni na fita kamar wata shekara 2 haka, ina zuwa a gida ma ina kwana. Washe gari da sassafe lokacin da sallah asuba ma 4 in yayi zan fita, zan fita ba zan yi sallah anguwa nan ba sai in je in yi wani anguwa na yi sallah. To zan je kusa da kasuwa akwai wani gida abokina ina zanna, lokacin kasuwa yayi sai zan shiga kasuwa ga zan siya huluna na zan tafi.
Ya aka yi ka dawo cikin al'umma? Gidanka da ka bar shi. To, ya aka yi ka dawo ka ci gaba da zama?
Eh to, Tun da na zanna can, yara na da mata na gaba kiɗa na kai wajena can Kano din ma na zo na je neman kuɗi ne a Niger. Wata rana mutane kawai a haka, a yarinya na akwai wanda ɗaya wanda kwana na muka yi aurensa. Yara wanda suka zo suka ce wannan yarinya suna so, kuma daga baya mutane suka ce yarinya Boko Haram da kan aura suna hana. Mutum huɗu ne suka zo, waɗansu sun yi magana, wurin su kafin ma su yi magana, mutane nasu ne sun kore su ce kar ka zo ka yi wannan auren. To abin na ina shine tun da na fita ma abin da na ji zafin sa da abin da ya ƙone zuciya na shine kawai. To na yi magana da wani mutum, na ce fa ni fa da yanzu wallahi zan samu wanke zan je gari fa. Ce zaka kana so ka je gari ne? Eh. Ce to shikenan, bari za a duba ma, in dai ba wani problem anguwan ku, insha Allah zaka dawo. To shine suka zo suka tambaya anguwan mu, kowa wanda suka tambaya na ce wallahi ba mu san halin su ba. Kawai na zo, suka zo a cikin abin tashan Borno suka zo suka tare ni, muka zo a gida, na ce ka zanna haka kawai na zo na zanna. To magariba ya yi, mutane kuni kuni wadansu wanda ba san komai ba, ba san sauka ba, kunu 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 sun fara maganganu. To su village ta wanda suka kawo ne ce ka zo ka ce Kurani. Muka je masallaci nan, masallacin Juma'a nan, na je na ci Kurani. Na ci Kurani kuma daga baya waɗansu mutane suka ce a'a, wannan bakin Kurani ba ne, kaza kaza kaza. Sai suka tara mu mutane fiye da da ko ina ma an kaga mutane suna zama ɗin, suka zo suka taru suka bani Kurani, sun sake ce Kurani, na ci Kurani. Suka ce ba shi kenan ba? Eh, suka ce shi kenan. To har yanzu suka ɗauke ni a mota muka je gidan Lawan. Shi Lawan ya ce eh, a magana na kuɗi har yanzu na san police commissioner zai ji, in ya ji dole zai kira ku. Ka hankali na bai kwanta ba, na je police station da ni da kaina na je police station.
To headquarter 'yan sanda.
Headquarter 'yan sanda. Na je na ce gashi gashi gashi, mutane suka gaya mu. To suka kirawo, suka ɗauki sunana da komai, har gidan Shehu na je. Sakatare na Shehu lokacin ya kira ne, mun zanna cikin falon Shehu da muka yi magana da su. Na ce to shikenan.
Ka yi nadama alaƙarka da Boko Haram da zaman ka zama ɗan Boko Haram, ka yi nadama?
Na yi nadama mana, ba ƙaramin nadama na yi ba. In na zanna abin da nake tunani, abin da nake ji haushi, na ce wannan abin da ita bai kawai ya kawo ba, shi na gashi na wahalan da muka zo muka shiga. Na sha ba wahala kadai, ba ƙarami ba, na yi nadama. Har wannan kaga cutan nan ma Allah ya kama ni zai kama ni. Yanzu haka ina da hawan jini. Ido na wannan yanzu haka ina yi bana gani sosai ma. Hawan jini ne duka haushin lokacin nake jin haushi kullum, ina kwana ina jin haushi, ina zanna ina jin haushi.
Ya al'umma suka karɓe ka bayan ka dawo? Kana iya shiga cikin mutane ka zauna ku yi hira ku yi komai ba tare da wata matsala?
Ko ina ina shiga, ina mana zanna da mutane mana hira. Ko ina na shiga ba wani mutumin da zai masa goma ba mun komai. Kuma kamar ma sun sani, kamar dama zamana can na wurin su sun sani, suna yaɗa mutane ma ke shi dama yana Kano ne fa, dama yana Kano haka suna su faɗa. Sasa ni dai ban taba haɗuwa da wani maganganu ba.
Na gode.
Amin. To, salamu alaikum.